Sahiya forum namu yana ƙara bunƙasa. Mutum na wanda a jajirtacce ga lalura ta al'umma. Don haka mun zo mu yi ma mai martaba Sarkin Argungu godiya, mun ji daɗi, Allah shi taimaka, mun gode.
Ta ginshiƙin Kabi ya kamata a bashe ta. Gaskiya Kabiru ginshiƙi na, kamar yadda jama'a ke ga faɗi. So taimako ƙwarai da gaske, Kabiru yana taimaka ma al'umma, yana taimaka ma jama'a sosai da sosai. Yana ɗaya daga cikin abin da sa aka ba shi wannan sarauta.
Godiya ƙwarai ga dukkanin abokan aikin shi SA na jiha da suka zo da mai girma gwamna da ya karrama shi, ya bashi wannan kujera, kuma ya haɗa mutane ce a zo awa mai girma Sarkin Kabi godiya. Muna godiya ga mai girma gwamna, Allah shi bashi lafiya, Allah ya bashi ikon ci gaba da aikin alherin farawa talakawa, shi ƙara mishi lafiya, shi bashi jagora, shi mai tsari ga maƙiyin shi.
A yammacin Alhamis ne dai zauren masu baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara suka yi tattaki zuwa masarautar Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera da ke Argungu a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Da yake jawabi a fadar mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Ahmad Ɗangaladiman Magajin Gari, ya bayyana cewar tawagar ta masu baiwa gwamna shawara sun yi tattaki ne zuwa masarautar ta garin Argungu domin nuna godiya da san barka a bisa sarautar da aka ba ɗaya kuma jigo na ƙungiyar, wato Alhaji Kabiru Sani Giant, a matsayin Ginshiƙin Kabi, wato ginshiƙin Kabawan Kanta.
Allah, muna roƙonka saboda rahama, Allah ka ba mu lafiya.
Amin saboda Annabi.
Amin. Allah ka nufe mu da zama lafiya.
Amin.
Ba mu zama lafiya a ƙasar.
Amin.
Allah ka ƙara taimakon sarki.
Amin.
Ƙara neman sauƙi. Aiko mana sauƙi daga gare ka. Ba mu zama lafiya birnin mu.
Mai martaba Muhammadu Kanta, advisors ne waɗanda mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, cikin yardar Allah da ikon Allah ya ba su mukamin masu ba shi shawara tare da Ginshiƙin Kabi. Suka rikayo Ginshiƙin Kabi, suka zo da kansu bisa ga karrama da mutuntawa da ka yi musu duka baki ɗaya, su zo su yi godiya, su nuna jin daɗin mutuntawa da ka yi musu. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Mai martaba, mutane da dama nan ba su san alaƙa ta gida wadda tsakaninka da Ginshiƙin Kabi ba. Waɗanda ba su sani ba su sani, Ginshiƙin Kabi shina da ƙauna ta jini wadda suke uba guda, tana cikin gidan. Ubansu guda da ita, kuma tana nan mai ɗakin mai martaba ta, tana tare da mai martaba, kuma Allah ya ba mu zuri'a da ita.
Ubangiji Allah ya ni'imtar da zuri'arta. Allah shi gwada mana da rayuwarmu zuri'arta ta hau halifar Muhammadu Kanta. Mahaifiyar Ginshiki ta kire ni ta ce min don Allah in na zo in ida godiyarta zuwa gare ka, kuma in ƙara godiya gare ta, tana asibiti Abuja, ka tashi daga nan ka je har Abuja ka dibo ta. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri, ta gode. To ka komo gida ka yi zamanin ka gidanku yanzu, kuma in mun ka tashi da nan, nan za mu barin ka. Mai martaba, abin da kowa ya sani na, Allah cikin iko nai, cikin yarda tai, da Allah ya ɗauko gidan ga ya baka, ka mutunta kanka, ka mutunta 'yan uwanka, ka mutunta ƙasar gabaki ɗaya. A lokacinka ƙasar kanta ta samu ci gaba ba san iyaka ce ba. Ci gaban da ya zo a lokacinka, so dai a ce Ubangiji Allah ya saka maka da alheri, Allah shi biya ka da alheri nai, kada Allah shi tarwatsa lalurarka, Allah shi ni'imtar da zuri'arka, Allah shi ƙara ɗaukaka ka, shi ƙara baka lahiya, kuma Ubangiji Allah ya ɗauke shaiɗan tsakaninka da kai da Ginshiki. Jama'a, assalamu alaikum.
Cikin rayuwa ta wannan bawan Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka shi.
Amin, amin.
Ƙara mishi jagora.
Amin, Muhammadu Kanta.
Ya sa albarka cikin al'umma.
Amin, amin.
A madadin majalisa da al'umma gaba ɗaya, yana farin cikin maraba da zuwa. Kuma godiya ainun kan nuna jin daɗi da aka yi kan wannan al'amari. Allah Ubangiji ya nufa sanadiyyar shi.
Amin, amin.
Ya samu ƙarin ci gaba da fahimta tsakanin al'ummar ƙasar nan.
Amin.
Kuma a kawo ci gaba da jagoranci na gari gare mu duk wanda Allah ya ɗora nauyin tafiyar da al'amarin jiha.
Amin.
Mai jawabi na yanzu ya yi magana kuma ya yi addu'a. To Allah ya sa mu cika da imani.
Amin, amin.
Kuma ya shirya zuri'a da ya ba mu.
Amin.
Shi in Kabi ba abin da zan ce sai dai godiya. An nuna mana zumunci, an nuna mana ƙauna, an san ya kamata. Ubangiji Allah shi kaɗai zai saka maka da alheri.
Amin, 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 Muhammadu Kanta.
Abin da muka iyawa ne cikin yardar shi kaɗan. Kuma Ubangiji Allah kawai aka roƙa shi ba mu dama da iko na riƙe wannan amana.
Amin.
A ƙarshen lokaci.
Amin.
Kuma ya zama sanadiyyar ƙarin zumunci da fahimta tsakanin al'umma.
Amin, amin.
A jihar nan duk abu guda muke. Da za a bincika, za a iske irin sarƙe-sarƙen da muke. Bai kamata a ce akwai jayayya ba ma tsakanin. Duk wanda aka tona ƙasa ƙasa nan za a iske na cewa akwai wani inda yake an haɗa. Wannan bawan Allah ban san iyaka abincin da muka ci ba mahaifin shi.
Allahu akbar.
Duk wanda ya makaranta namu lokaci a Birnin Kebbi ya ci amfanin ta. Kana da baka da shi. Balle wanda aka ce ga inda yake zuwa aka sayo shi. Allah shi ƙara ba ta lafiya.
Amin, amin.
Allah shi ƙara ba ta lafiya.
Amin, Muhammadu Kanta.
A rayuwa albarka.
Amin.
Kuma tare da wannan nake son aika saƙo, cikakken godiya ga mai girma gwamna kan ɗawainiya da yake mana koyaushe. Kun ga abin da yake faruwa cikin gidan nan. Gaba ɗaya fuskar gida ta canja. Wannan duka abin da yake mai aikin shi. Kuma da gaya mana rabi ne, kuma rabin nan shi ne muka samu kai wannan aiki. Insha Allah. Muna roƙon Allah shi ƙara ƙarfafa shi.
Amin, amin.
Ƙara mishi jagora.
Amin, amin.
Kuma shi ɗauka mashi nauyin da ya ɗora mashi.
Amin, Muhammadu Kanta.
Shugabanci irin ba ya kuskure. Na imanin Allah in ya ɗora mashi, shi zai mishi jagora kuma shi kare shi. Yadda ɗauko yana yin alheri yana kyautatawa al'umma, wanda ya zo da wanda baya nan. Dukkan inda alheri ya kamata ya kai, muna roƙon Allah ya daga har gidan shi wannan. Ya riƙe ya yi, Ta yi ta ƙarshen lokaci. Kada Allah ya sa ya kasa. Kada Allah ya tozarta al'amari.
Amin.
Tare da ku duka wanda ya ɗora ma nauyi, muna roƙon Allah shi muku jagora.
Amin, amin.
Ya sa a gama lafiya.
Amin.
Da duniya ake neman lahira. A sa haƙuri, a sa haƙuri. Amma kullum sai cewa aka yi ba a yi ba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ya za mu zauna lafiya? Mu gode wa Allah, zai ƙara mana. Wannan fitina ɗin jarabawa ce wadda mu muka jawo kanmu. Kuma in mun gode mun koma gare shi, wallahi, wallahi, kamar gobe ne mun manta da ita. Allah shi mana jagora.
Amin, amin.
Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin, amin.
Ta addu'a mu koma gare shi. Dukkan abin da muka gani mai wuya ne ya faɗa mana. Bayan wuya, sauƙi. Kuma sauƙin nan ninki ne bisa ga wadda aka yi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah shi jagora.
Amin.
Shi 'yan Kabi muna ma maraba da zuwa cikin majalisar mu. Kuma ina tabbatar maka duka abin da ya tashi na ƙasar nan za mu sanar da ku. Za mu nemi shawarar ku, za mu nemi gudunmawar ku. Ubangiji Allah shi ba mu zama lafiya.
Amin, Muhammadu.
Ƙara sa cikin albarka.
Amin, amin.
Dalilin zuwan.
Amin.
Mun gode ƙwarai da gaske. Tare da soyayya da ake nuna mana. Allah shi ƙara.
Amin. Amin.
Jama'a gaba ɗaya Allah shi kowa ya
Amin, amin. Amin.
Muna roƙon Allah ya ƙara ma gimshiƙin nan ɗaukaka da daraja da mutunci don manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ƙara ma imani, Allah ya ƙara ma tausayin al'umma, Allah ya ƙara fahimtar da kai da mai martaba tsawon rayuwarku, albarka annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar nan taka Allah ya ƙara mata albarka. Irin yadda kake tausaya ma al'umma, Allah ya tausaya ma fiye da haka. Muna roƙon Allah shi ba mahaifiyarka lafiya, Allah ya sa ta gama da duniya lafiya. Allah ya ji kan mahaifinka, Allah shi yafe masa 'ya'ya da aka samu, Allah shi masu albarka. Mai girma gwamna, muna roƙon Allah ya zama da shi lafiya, Allah ya kau da shaiɗan cikin ayyukansa duka, Allah ya kau da shaiɗan cikin al'amuransa duka. Allah shi ba shi nasara, Allah shi ba shi rinjaye, Allah shi ƙara mai daraja, Allah ya ƙara mai ɗaukaka. Allah ya sa a wanye lami lafiya. Da martaba, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ji kan mahaifinka, Allah shi yafe masa. Sauran jagororin wannan daula, Allah shi musu rahama. Iyaye mata da iyali duka muna roƙon Allah ya taimake su. Allah ya taimaki jihar ga tamu da masarautar ga tamu da basaraken ga namu da gimshikin ga namu. Allah ka ƙara mai gimshiki dan manzon rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Jim kaɗan bayan kammala taron, Alhaji Umar Ladan Master ya yi mana ƙarin haske tare da cewa.
Saboda wannan sarauta da aka ba Alhaji Kabiru ta ginshiƙin Kabi, ya kamata a ba shi ta. Gaskiya Kabiru ginshiƙi na, kamar yadda jama'a ke faɗi. So taimako ƙwarai da gaske, Kabiru yana taimaka ma al'umma, yana taimaka ma jama'a sosai da sosai. Yana ɗaya daga cikin abin da sa aka ba shi wannan sarauta. Jama'a sun zo ƙwarai da gaske. Kusan advisors ɗinmu babu wanda bai zo ba. Ko kuma muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske bisa ga wannan sarauta da aka ba Alhaji Kabiru.
To, ba abin da zan ce sai in yi hamdala kawai. Sannan kuma Kabiru Giant mutum na kuma na kirki, kuma wanda ya san abin da yake yi. Kuma muna roƙon Allah, wagga sarauta da Allah ya bashi, Ubangiji Allah ya taya shi riƙo. Kuma muna ma mai martaba Sarkin Kabin Argungu, muna mishi murna kuma muna mishi godiya.
To, sarautar da anka ba Alhaji Kabiru ta dace, kuma mai martaba ya yi abin da ya kamata, ya aza kaya inda aka iya ɗauka su. Kuma abin da muke fata, Allah ya sa ya zama alheri mu duka. Kamar yadda aka yi bayanai wanda kusan duk yadda muka san gidan ga ba mu san ainihin yadda Kabiru yake gidan ga ba, wasu abubuwa sai yanzu muka ji su an tono su. Saboda hakan ga muna ma mai martaba Sarkin Kabi godiya da abin da ya yi mana karamci, Allah ya saka mashi da alheri.
Ni cewa na shigo cikin masu tahowa wurin godiyar sarauta da mai girma Sarkin Kabin Argungu ya ba Alhaji Kabiru Sani Giant. Ni kusan ni gaya saboda mahaihi nake ga Alhaji Kabiru, domin ƙanin mahaihiyar shi nake. So babu abin da za mu ce illa mu Allah godiya game da irin wannan abu da mai girma Sarkin Kabin Argungu ya yi muna na mutuntawa da girmamawa.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka mishi da alheri. Shi kuma Alhaji Kabiru da aka ɗora mu wannan nauyi, Allah shi bashi ikon riƙawa, Ubangiji Allah ya taya shi jagora, shi bashi lafiya da zama lafiya. Muna godiya ƙwarai ga dukkanin abokan aikin shi, SA na jiha da suka zo da mai girma gwamna da ya karrama shi, ya bashi wannan kujera, kuma ya haɗa mutane ce a zo awa mai girma Sarkin Kabi godiya. Muna godiya ga mai girma gwamna, Allah shi bashi lafiya, Allah ya bashi ikon ci gaba da aikin alherin da ya fara wa talakawa, shi ƙara mishi lafiya, shi bashi jagora, shi mai tsari ga maƙiyan shi.
Kaga dai yadda abubuwa suke yi. Sannan mahaluki duka ga a karrama shi nan, a karrama shi nan, a karrama shi nan, akwai abin alheri tattare da shi. Kaga ko a kwanaki mun te Kawoje mun yi godiya ga irin sarautar da Sarkin Bargu ya bashi. Yanzu kuma gashi Sarkin Kabin Argungu ya bashi tashi sarauta kuma ta Ginshiƙin Kabi. To mun zo garin Argungu don mu nuna farin cikin mu ga mai martaba, saboda wagga karramawa sunan Alhaji Kabiru Giant a cikinta, amma dai karramawa ta wadda ta shahe mu gaba ɗaya. Mun zo mu yi mai godiya bisa ga karramawa da ya yi muna na wanga taliki da muke tare da shi, shugabanmu kuma shugaban forum ɗinmu na special advisors. So tun daga wanga abubuwa kun zaɓi shugaba, kuma kun samu shugaban da hadda masarautu suna karrama shi, wannan ya karrama shi, wannan ya karrama shi. Mun tabbatar da mun yi zaɓe na ƙwarai, mun tabbatar da ba mu yi kuskuren zaɓe ba. Sannan Alhaji Kabiru mutum na wanda ko ga forum ɗinmu da mun ka zaɓe shi, babu kullun sahiya da dare, rana da dare, shina tsaye kan duk lalurorin da sun ka shahe mu. Yana barin lalurori ne ya te namu, duk wani abu namu na haƙuƙukan mu inda shike, Alhaji Kabiru tsaye shike shiga cewa mun same shi. Kuma duk wani wuri da addaidai mu tai, Alhaji Kabiru tsaye shike ga ya tabbatar da mun tahi mun yi kuma abin da ya dace. A samun shugabancin da mun kai nashi gaskiya ya umfane mu sosai, saboda kullun sahiya forum namu yana ƙara bunƙasa. Mutum na wanda a jajirtacce ga lalura ta al'umma. Don haka mun zo mu yi ma mai martaba Sarkin Argungu godiya, mun ji daɗi, Allah shi taimaka, mun gode.
Tuni dai haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasan garin Argungu masu amfani da kafar sadarwa suka haɗa gagarumin tarbo da kuma bukin karrama wasu muhimman mutane, ciki kuwa har da Ginshiƙin na Kabi, Alhaji Kabiru Sani Giant.
Wato abin da duk Allah ya kaddari a yi da kai sai an yi. Dama ina labarin yau wannan rana ta Alhamis ina cikin wanda za a karramawa a wannan ƙungiya ta social media ta Argungu Empire. Kuma sai daidai da ranar za mu zo mu yi godiya ga mai martaba Sarkin Kabin Argungu akan sarautar da aka bani ta Ginshiƙin Kanta. Ga sarauta kuma ga award. Sunan wani kowa, sunan wani kowa daɗi goma. To jama'a, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga irin wannan karrama da aka yi. Kuma insha Allah jama'a, mun zauna jiya da MD na wutar Kaduna Electric tare da mai girma gwamna. Gwamna ya ce babu abin da a baƙin ciki ne a ce babu wutar lantarki cikin watan azumi. Don haka ga dole a ba al'ummar jihar Kebbi wuta. Kuma mun ƙara abin da muke yi da su yau, kuma sun wuce zuwa Kaduna. Za su je su yi tsare-tsaren da yadda ko'ina zai samu wuta, aƙalla da bakin awa 8, awa 12, har abin da kai awa 18. Muna fatan al'umma su yi amfani da wutar na yadda ya kamata. Sannan kuma Allah in lokaci ya kai ƙarshe na wata, a yi ƙoƙari a ɗan ƙara kuɗin wuta. Da fatan Allah shi muna jagora. Da yake muna a gurguje, amma Hausawa sun ce wai ba a dawa gawa ba a yi hawaye ba. To wagga gawa da muka dahe ta, mun dahe ta da kuɗi naira 300,000 da aka ƙara a yi lalura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Duniya juyi juyi, Aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallantal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu. Dukkanin waɗannan shirye-shirye za ku kasance da su ne a tashar IMS Online TV. Lallai IMS ba da wasa kuka zo ba, daɗi babu kari over. Ma'aikatan IMS, sannan ku da aiki. Gingima gingima, gogaggin 'yan jarida, fasiyai haziƙai waɗanda suka san makamar aiki. Shin ina 'yan siyasa, 'yan kasuwa, makarantu masu zaman kansu, taron biki ko suna, sanarwa ko cigiya? To ga dama ta samu. Kafar yaɗa labarai ta IMS Online TV a koda yaushe shirye take domin yaɗa irin waɗannan manufofin naku. Don haka ku garzayo IMS Online TV domin kwasar wannan garaɓasa. IMS Online TV, magani har a gadajenku. Za ku iya kasancewa da kafar yaɗa labarai ta IMS Online TV a duk inda kuke a faɗin duniya. Kawai ku ɗauko waya, ku shiga manhajar YouTube, ku rubuta IMS Online TV tare da danna subscribe haɗi da ƙararruwa, wanda hakan ne zai baku damar samun shirye-shiryen IMS Online TV. Ko kuma ku garzaya babban ofishin IMS Online TV da ke lamba ta 83 Sangai Plaza da ke hannun riga da kasuwar Kara a cikin garin Birnin Kebbi. Ko kuma ku tuntuɓi waɗannan lambobin, wato 07038149424 ko 09138981577. IMS Online TV, wato Information Management Service, hanya ce sambar wadda babu ta waya ko gargada a cikinta. Sai kun zo.